Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Kallo ɗaya Habiba ta yi wa Latifa, ta ji gabanta ya faɗi da ita. Babu wata mace da ta ji hakan a kanta sai wata budurwar Najib ɗin mai suna Bilkisu, wacce zai aura a yanzu. Wannan yasa ta yi mamakin me yasa ta ji hakan akan Latifa. Ta sani ta tsani Bilkisu tsana mafi muni. Haka yanzu ta ji ta ɗan fara jin tsanar Latifa irin tsanar da take yi wa Bilkisu. Tana wannan tunani ne sai ga Jamilu, wani yaron Najib ɗin, ya zo karɓar makullan ɓangaren nasa. Shine ya katse mata tunanin nata. Nan ta bashi makullan, kana ta fara tunanin ya kamata ta tashi Latifa ɗin su je ta gabatar da ita ga sarauniya Hajara da ƙaramar sarauniya Ramlat don kar ta yi laifi. Aiko nan ta hau tashin Latifa ɗin, a gajiye ta juyo ta kalle ta, bacci ya fara kama ta, tace, "Menene kuma?" "Ki tashi mu je na gabatar da ke ga matan sarki." Tace, "Gaskiya ki bari sai gobe, dan idan ina bacci ba a tashi na." Tace, "Kut, ke yar gidan uban waye da idan kina bacci ba a tashin ki?" Tace, "Ni yar gidan ubanki ce." Mai sauraro, jin amsar da Latifa ta ba wa Habiba ya sa na silale na bar ɗakin na yi gaba domin zuwa ɗakin Yarima Nasmar domin ganin wainar da ake toyawa. Ɗazu Jamila cewa Suhaima ta yi ta bar shi ba sai ta raka ta gurin ammin tasu ba. Hakan yasa bata ƙara yin ɓangaren ba. Sai yanzu da Jamila ta shigo ta kalli Suhaiman ta ce da ita, "Abdul ya dawo daga makaranta, sai ki je ki kama aikin ki." To, Suhaima ta ce mata, har za ta fita ta ce da ita, "Kin san yaro sai da siyasa, za ki ja shi a jikinki ne ya saba da ke. Don haka ki kula sosai, ki yi abin da ya dace." Ta ce, "Insha Allahu zan yi abin da ya dace, sannan ba za ki ji wata matsala akan hakan ba, saboda ina matuƙar son yara, kasancewar gidanmu babu yara." Ta ce, "Idan ko haka ne, Allah ya ɗora ki a kansa ya so ki kamar yana tare da mamansa. Amin," ta ce tare da ficewa. A tsorace ta shiga falon, nan ta fara karewa falon kallo. Can sai ta ɗaga kanta sama ta hango Nasmar ɗin, hannunsa ɗaya ɗauke da waya da alama yana amsa kira ne. Ɗaya hannun nasa kuma ya dafa silbar abin da ya ƙawata marƙan matattakalar wanda ya kewaye inda wanda yake sama yake hango abin da ke faruwa a ƙasa. Gefensa wani kyakkyawan yaro ne ajin farko ya sakalo hannuwansa jikin silbar. Shi ita yake kallo kallon rashin sani, yayin da baban nasa yake kallon ƙasa, ko kaɗan bai kalli inda take ba. A tunaninta kawai amsa wayarsa yake yi. Ya Rahmanu, Allah na roƙe ka ka ɗora na akan wannan yaro. Allah kaga kallo ɗaya na yi masa ya shiga raina, ban san me yasa hakan ba, kafi ni sani Allah. Kuma kai nake so kamar yadda ka shigar da shi raina, ni ma ka shigar da ni ransa. A hankali cikin tsoro ta haura saman, ta je dab da Abul ɗin ta ce, "Mu je na cire maka kayanka, na yi maka wanka, na sa maka kaya, kaji?" Zuba mata ido yayi, lokacin ko yayi daidai da gama wayar da abbansa ke yi. Amma sai ya shiga danne dannen wayar tasa, ko kallon inda suke bai yi ba. "Oho, ka fi son anti Ummi ta yi maka ne?" Ya ce, "Eh, ke wace ce? Menene ya kawo ki gidanmu?" Murmushi ta yi da cewa, "Ni suna na Suhaima, kuma na zo ne na dinga yi maka wanka, ina shirya ka zuwa makarantar boko da islamiyya, har abinci zan dinga baka saboda kawai ina son ka." Ya ce, "Ai anti Ummi ma tana so na." Ta ce, "To ni na fi ta son ka, don haka mu je ka nuna min ɗakin ka inda kayanka yake." Babu musu yayi gaba, ganin hakan ta bi bayansa. Aiko ɗakin nasa ya kai ta. Babu komai a ciki sai ƙaramin gado da ban ɗaki da wata katuwar durowar kayan sakawarsa, sai kayan wasansa birjik. Gaskiya abin ya bata sha'awa, bata san lokacin da ta rage tsawonta ba ta sakarwa yaron kiss. Haka kawai ta ji tana ƙaunar yaron. Nan cikin wayo da dabara ta dinga tambayarsa me anti Ummi take masa. Yace cire masa kaya take fara yi, sannan ta yi masa wanka, ta sa mai kayan baccinsa da turare, sannan ta bashi abinci. Aiko haka Suhaima ta yi masa. Yaron wayayye ne kamar yaron Turawa, ya sake da ita sosai. Wajen bashi abincin ne ta gaba ta ga abincin a ɗakin nasa ba, nan yake gaya mata ɗakin ammin daɗin sa yake ci. Nan ta feshe shi da turare, sai ta sunkuya da juya masa baya alamar ya hau. Nan ko daɗi ya rufe shi, dan dadinsa ne kaɗai yake goya shi, yana matuƙar jin daɗin hakan. Sam Suhaima bata san dama yana so ba, sai je kawai ta yi ya ɗane bayan nata yana dariya. Murmushi ta yi da kullo ƙofar tasa suka gangaro ƙasa. Dadinsa a yanzu baya wajen. Nan ta tura ƙofar ɗakin da ammin take. Babu kowa a ɗakin, sai ta mai da kallonta kan gadon ammin, sai ta ga idanta a buɗe yake. Sai bin Suhaiman take yi da kallo. Kallo ɗaya Suhaima ta yi mata, ta ji so da ƙaunar matar ya kama ta. Ga matar kyakkyawa da ita. Babu abin da ya raba ta da Najib kamar an tsaga kara. A hankali ta durƙusa, Abul ya sauka daga bayan nata. Ta ce, "Barka da dare, Ammi."
Ba bakin amsa mata, hakan yasa ta rufe idanta ta buɗe, alamar ta amsa mata kenan. Abul ya ce, "Anti Suhaima ai ba ta magana, kullum haka take yin cilo abinta." Nan Suhaima ta ja shi jikinta da ɗiban masa abinci a plate tana cewa, "To gyara na baka abincin naka ko?" Nan ya gyara ta bashi abincin, ya ciko da yawa. Tana gamawa ta sakar masa kiss da cewa, "To ni zan je na kwanta, sai da safe ko?" Ya ce, "A ɗakin sa Anti Ummi kike kwana?" Ya tambaye ta. "Eh, a nan nake kwana." "To kai na gun daɗi na." Ta ce, "To mu je na kai ka." Har sun zo ƙofar fita sai ta juyo da kallon ta ga kallon Ammi, ta ga su take kallo, sai ta dawo da baya. Nan ta durkusa ta ɗaga hannunta biyu ta karanta mata Ayatul Kursiyu kafa uku da Alam Nashara kafa uku, sannan ta rufe da Amanar Rasulu da Salatul Fati. Sai ta rufe da Amanar Rasulu da Salatul Fati, ta shafa mata tare da cewa, "Allah ya bata lafiya, ka sa hakan ya zama labari a gare ta." Tun daga fuskar ta har zuwa hannuwanta haka ta shafa mata addu'ar. Nan take Ammi ta ji tsigar jikinta ya tashi, abin da sama da shekaru 3 kenan bata ji hakan ba, sai yau ta ƙara tabbatarwa tabbas jikinta yana aiki. Yau ɗaya dai kawai ta jiyar a jikinta, tabbas ciwonta addu'a yake buƙata, ba wai a yi ta ɗirka mata magani kullum ba. Nan Suhaima ta tashi suka fita, haka kawai sai Ammin bata so hakan ba. Sama suka ƙara haurawa, a nan Abul ya dinga jan Suhaima har zuwa ƙofar ɗakin daɗin nasa. A daidai nan sai ta tsaya ta rage tsawonta, ta rungume shi ta ce, "To idan zaka kwanta ka yi addu'a kaji?" Ya ce, "Daɗi na ne yake min amma ni ban iya ba." Ta ce, "To gobe zan koya maka idan kana so." Ya ce, "A'a." Ta ce, "Me yasa?" Kawai sai ya mata shiru. "Amma ka san aljanna?" Murmushi da cewa, "Eh, malamin mu na Islamiyya yana gaya mana ita." Ta ce, "Yauwa, kana son ka shige ta ko?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To sai kana addu'a za ka shiga aljannar." Ya ce, "To koya min yanzu." Ta ce, "Ka iya Ayatul Kursiyu?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To karanta min naji." Nan ya fara karanta mata, amma bai fi layi uku ba ya tsaya, ya ce shi kenan abin da ya iya. Ta ce, "To gobe idan Allah ya kai mu zan karasa maka, dan ba anan ta tsaya ba. Idan ka tashi daga bacci sai ka ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur." Shiru yayi mata da zuba mata ido, dan karatun yayi masa yawa sosai, kuma ya ji daɗin sa yana yi, dan har ya iya cewa alhamdulillahi allazi ahayana ba'ada, anan yake tsayawa. A nan ne ta dawo hayyacinta, ta tuna ai ba zai iya faɗa lokaci ɗaya ba, dole sai a hankali. Jan numfashi ta yi ta sakar masa kiss ta ce, "Je ka gurin daɗin naka, zan koya maka a hankali kaji, dan za mu shiga aljanna." Dariya yayi ya rungume ta, sannan ita ma ya sakar mata kiss, kana ya buɗe ƙofar ɗakin daɗin sa yana mata bye bye. Ita ma ɗaga masa hannu ta yi sai ya shige da turo ƙofar, ita kuma ta tashi ta gangaro zuwa ɓangaren su. Shiru Nasmar yayi. A cikin bedroom ɗinsa akwai wani ƙaramin ɗaki da yasa aka fitar masa, wanda ya zubo computers ɗinsa a ciki. Suna ba shi record ɗin komai gani da ido da kuma saurara. Babu abin da baya gani kaf a cikin gidan nasu. Dukkan wani lungu da sako na cikin gidan sarautar tasu kaf babu inda bai sa an saka wata boyayyar kamara ba. A bedroom da toilet ɗin mutanen gidan ne kawai bai sa an saka ba, amma nan ɗin ma an saka recording. Babu wanda ya san sirrin gidan kamar sa. Kaf komai a tafin hannunsa yake. Ya lura da ta yi wa amminsa addu'a kamar tsigar jikinta ya tashi, abin da ba su taɓa gani ba kenan a tun sanda ta kamu da lalurar. "Daddy, daddy, ka buɗe mana." Nan ya ji Abul yana buga masa ƙofar. Tashi yayi ya ɗauki wayarsa ya buɗe masa, kana ya ɗauke shi ya kulle ƙofar. "My boy, lokacin bacci yayi ko?" Ya ce, "Eh daddy, zo mu yi addu'a." Nan ya hau gadonsa da shi yana cewa, "Mu yi karatu to kafin mu yi addu'ar." Nan suka karanta Qul Huwallahu, Falaki da Nasi da Fatiha. Ayatul Kursiyu ce dai dama Abul ɗin bai iya ba, sai Nasmar ɗin kawai yayi masa da sauran addu'o'i ya shafe shi da su. Sai da Abul yayi bacci sannan ya zare jikinsa daga nasa, ya je ɗakin da ammin nasu take. Har lokacin idan ta biyu, nan ya shiga yi mata addu'ar. Abin mamaki, ko da shi ma ya tofa mata, nan ta ƙara jin tsigar jikin nata ta tashi. Tunda ta kamu da lalurar ba su taɓa tunanin yi mata hakan ba. Ya ce, "Kina jin wani abu ne haka a jikinki?" Nan ta buɗe idanta ta rufe, ma'ana e. "Yanzu za mu dinga dagewa da yi miki addu'a, muna tofa miki, kamar hakan Allah zai sa a dace." Najib ne ya shigo, sai da ya yi mata kiss kana ya ja kujera ya zauna da kallon yayan nasa. Ya ce, "Barka da yaya." Ya ce, "Barka Najib." Ya ce, "Dama Suleiman ne yake son kiran ka yanzu, amma na ce ya bari sai gobe ya kira ka, saboda na ga dare ya fara yi. Abubuwan ne suka zo da sauƙi, don har ya kammala binciken nasa akan Suhaima. Sannan na tura maka da lambar mahaifiyar Latifa da mahaifinta." Ya ce, "Okay, na bar wayar a sama, zan gani. Ammi, sai da safe." Ya kai ƙarshen zancen nasa da tashi yana sakar mata kiss. Nan ta rufe idan nata ta buɗe masa alamar to. Daidai lokacin Jamila ta shigo, dan ita ce mai kwana da ita dama. Najib ma sallama yayi mata ya nufi ɓangaren sa. A nan ya ga gyaran Latifa, dan ɗazu da ya karɓi mukullan nasa bai samu ya shiga ɓangaren nasa ba saboda kiran wani abokinsa da ya amsa, sai yanzu.
Yanzu ne ya dawo gidan. Gaskiya gyaran ya burge shi, ko ina kamshi yake yi kamar yadda ya ce da ita. Wanka abinsa kawai yayi da fadawa gadonsa ya shiga amsa kiran budurwarsa. "Ke yar gidan ubana fa kika ce min?" Habiba ta maimaita amsar da Latifa ta bata. Nan Latifa din ta tsaida idanta akan ta sosai ta ce, "Ni ba daɗi kika ce min yar gidan uban waye?" Ta kai ƙarshen zancen nata da ci gaba da cewa, "Ke ni fa bara ki ji, ba a zagi na na tsaya kallon mutum haka kawai. Duk mutumin da ya zage ni ramawa nake yi nan take. Don haka ki kiyaye idan har kina son mu zauna lafiya da ke. Zaman lafiyan banza, zaman lafiyar wofi, to kar mu zauna lafiyan mana. Ki sauke wannan jiji da kan naki malama. Ya ma za yi kina kucakar yar aiki da ke wacce bata da yanci sai yadda aka yi da ita, amma ki dinga magana da wata isa da izza haka. Ki sani ni ɗin nan zan iya korar ki daga aiki in dai ya shafi yallaɓai Yajib ne. Ki sani wallahi zan iya korar ki." Latifa ta ce, "Ke da Allah dakata, idan kin fasa korata kin raina Allah da ya halicce ki, sannan kucaka ta wuce ke banzar bazara. Ni ɗin nan da kike gani ba yar aiki bace, kar ki ganna a nan ki ɗauka ni da ke abu guda ne. Idan kika ga gidan ubana sai kin raina kanki, wawuya banzar bazara kawai." Ran Habiba yayi mugun ɓaci ta ce, "Sai na nuna miki ko ni wace ce." Tana faɗa mata hakan ta koma gadonta. Latifa ta ja tsaki ta juya mata baya, ta ja bargon gadon ta lallaɓe kanta abinta. Ita dai Latifa ta yi baccinta cikin nutsuwa yayin da Suhaima ta yi na damuwa. Kowane juyi ta yi hoton fuskar Nasmar take gani da jin kamshin turarensa. Wai me yake shirin faruwa da ita ne? Ta faɗi hakan a ranta. Washe gari da wuri Suhaima ta tashi ta je ta yi wa Abul wanka. Baya ɗakinsa, yana ɗakin babansa. Nan ta shiga kwankwasawa a hankali. Ya sanyi ta ce don haka kiss ya sakar wa Abul ɗin a goshi. Kana ya hauraɗa masa magana a kunna kamar haka: "Tashi ka je gun Anti Suhaima ta shirya ka ko?" Nan ya tashi dan ko kaɗan baya wa mahaifin nasa musu, kasancewar duk da ƙaunar da yake masa bai bawa yaron mafakar da zai masa musu ba. Yaron da ya kawai bai da fitina ne, musamman idan aka yi duba da 'yan shekarunsa. Suhaima sai gani kawai ta yi Abul ɗin ya buɗe ƙofar, tana ganin haka ta durƙusa ta ware masa hannuwanta. Nan ko ya rungume ta yana cewa, "Good morning, Aunty Suhaima." Da shi a jikin nata ta tashi da yin ɗakinsa da shi tana cewa, "Morning, ka tashi lafiya?" Nasmar ya tashi shi ma don shirya kansa ya fita office, amma sai wayarsa ta hau ƙara. Yana ɗagawa ya ji Suleiman ne, wanda ya sa ya yi masa bincike akan Suhaima. "Barka da safiya, Oga." Nasmar ya ce, "Barka dai, Oga." "Oga, na gama bincike tun jiya akan yarinyar nan Suhaima. Gaskiya abin ya zo wani iri haka. Dan kanwar mahaifinta ce da na bata kuɗi mai yawa akan ta bani labari akan ta, shine take bani labari akan haka. Wai kawai sun neme ta ne ita da ƙawarta Latifa sun rasa. Bayan dawowar babanta gida kuma da aka gaya masa abin da ya faru, nan ya shiga damuwa sosai. Sai dai shigarsa ɗakin matarsa wacce ta riƙe Suhaiman a tun farkon tasowar rayuwarta da ke mahaifiyarta ta daɗe da rasuwa, a nan take ce masa ai ta san abin da ya sa Suhaima barin gidan. Lokacin da ta yi furucin hakan ya yi daidai da zuwan kanwar mahaifin Suhaiman. Nan ko ta laɓe ta ji matar tasa na ci gaba da cewa Allah ya yi wadaransa ya rasa wacce zai nema ya yi lalata da ita sai 'yar cikinsa, yarinya mai hankali da nutsuwa, ai ta daɗe da gane komai. Yanzu tun da yarinyar ta gudu ta bar masa gidan sai ya ci kansa da kansa. Allah ya isa tsakaninsu, ya cuce ta kuma ya hana ta ƙarasa riƙe amanar marainiyar Allah Suhaima. Oga, ni a binciken da na yi da kaina tabbas mahaifin Suhaima ya kai mata hari shekaran jiya waccan cikin ɗakinta akan yana son ya yi lalata da ita. To Allah bai bashi sa'a ba, Suhaiman ta samu ta kuɓuta zuwa wurin kishiyar mamanta wacce ta fara riƙe ta. Sai washe gari ta je gare shi don roƙonsa akan ya janye ƙudurinsa a kanta, wai ita ba za ta iya aikata hakan da yake so ba. Shi ko ya nuna mata sam ba zai janye ba. Wannan hirar ta saka kaf a kunnen kishiyar maman nata, shi yasa a daren ranar da ta ƙara zuwa za ta kwana a ɗakin bata tambaye ta me yasa ba za ta kwana a ɗakin nata ba. Ashe tun a ranar sun shirya ita da Latifa akan za su gudu washe gari. Shine gari na wayewa Latifa ɗin ta biyo mata suka gudu. Na fahimci ita Suhaima bata gaya wa Latifa ainihin abin da yasa ta yarda su gudun tare ba. Kuma wani abin mamaki oga, Suhaima fa ya ce ga kanwar karamar sarauniya Ramlat, matar mai martaba sarki mahaifinku ta biyu. Dan na gane hakan ne da na je neman ƙarin bayani a gun kishiyar maman Suhaiman, inda na je mata akan ni jami'in tsaro ne. Na zo ne na ji wace ce Suhaima a gunta, ina son na san bayanai akan ta dan na ba su taimako akan inda za mu iya samun su ita da ƙawarta Latifa. Nan ta ɗauko min wasu hotuna, a nan na ga har da wani hoto da ke kafa a falon ƙaramar sarauniya Ramlat. To irin hoton ne na gani wanda suke su huɗu, wanda duk wanda yake masarautar taku ya san da zaman hoton nan. Saboda fama da aka sha wajen yaɗawa a ƙasar ta Jiyan, ko za a samu wanda zai ce ya samu labarin su. Katina har Alhaji ya sa a yi taimako aka samu labarin iyayen nasu, kuma har ta haɗu da su, da rabon ba za ta gana da ƙanwar ta ba.
Ta ba dan washe gari ranar da iyayen nata za su kai ta ƙauyen da suka aurar da ƙanwar tata, wato mahaifiyar Suhaimar a yanzu, motar ta yi hatsari, iyayen nata duka suka mutu, wanda hakan yasa ita ta rayu take gaya wa kowa cewa ba ta da wani buri a rayuwarta face ta haɗu da 'yar uwarta wacce ta rage mata ƙwallon ƙwala duniya. Oga, Allah ya raba tsakaninsu da 'yar uwarta, ba za su taɓa haɗuwa ba, sai dai ta haɗu da 'yarta a yanzu. A yanzu Suhaima ce kawai a raye, mahaifiyarta ta mutu. Wannan shine labarin Suhaima oga, ga ta dai a cikin gidanku. Idan ka gaya wa ƙaramar sarauniya Ramla cewa Suhaima ya ce ga ƙanwarta, labasa oga, idan ma baka gaya mata ba oga, sai ka bani izini ni na faɗa mata. Amma na gaya wa Najib komai jiya. Sannan kuma ka san ita Suhaima bata san komai ba, sai dai ita ma tana ɗauke da wannan hoton a gurinta yanzu haka. Dan kishiyar maman nata ta tabbatar min da cewa ta bata irin wannan hoton kuma da shi ta gudu a hannunta. Cikin zafin rai Nasmar ya ce da shi, aikinka ya yi kyau, sannan kar ka sanar da Ramla komai, da kanta za ta sani nan gaba. Haka ita ma Suhaiman za ta gane yayar mahaifin tata wata rana. Oke oga, ka huta. Suleiman ya gaya masa hakan, suka kashe wayar a tare. Nan Nasmar ya hau zagaye ɗakin nasa yana shiga tunani. Can ya ce, me yasa na ji wani abu akan ki Suhaima? Me yasa kika zo a yar kanwar wacce na fi tsana a duniyar nan? Yayar mahaifiyarki da uwar gidan mahaifina na tsane su tsana mafi muni. Ya kai ƙarshen zancen da wurgi da wayarsa, ji kake fas ta tarwatse alamar ba za ta ƙara moruwa ba. Idansa ne ya kaɗa yayi jajir, nan ya fita daga ɗakin nasa ya nufi gangarawa ƙasa. Ita ko Suhaima sai da gabanta ya faɗi da ta ji ƙarar yadda wayar tasa da yayi, bata san menene ya faɗin ba, amma ko menene yana da muhimmanci. Nan ta saka wa Abul uniform ɗinsa na makaranta, dan dai lokacin ta gama bashi abinci. Haka suka fito, a nan ɗakin Ammi ta ajiye shi, lokacin Najib na ɗakin, ya rungume shi ganin yaron na gaishe shi, ya ce ni ne yau zan kai ka makaranta, maza mu je na sauke ka. Suhaima ta yi murmushi ta ce, ya Najib ina kwana? Sai da ya kalle ta ya ce, lafiya lau Suhaima, ya kwanan gidanmu? Ta ce da daɗi. Ya ce ki faɗi gaskiya fa, yauwa ga wasu dogayen riguna da na siya muku ke da Latifa, kasancewar naga kamar ita ta yi misin kayanta. Tabbas haka ne, mun gode sosai ya Najib, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi yayi kawai ya tashi da Abul a jikinsa suka fice daga ɗakin. Murmushi ta ƙara yi tare da kallon Amman, ta durkusa ta ce ina kwana Ammi, ya jikin naki? Rufe idanta ta yi ta buɗe alamar ta amsa kamar koyaushe. Nan ta ƙara ɗaga hannunta ta yi mata addu'ar ta shafa mata kamar jiya, sai ta ga hawaye na zubo wa Amman, kasancewar abin da ta ji jiya lokacin da ta tofa mata addu'ar ita da Nasmar shi ta ƙara ji a yanzu. Suhaiman ta sa tishu ta goge mata hawayen, nan ita ma ta ji hawaye ya zubo mata, ta ce insha Allahu zaki samu lafiya Ammi, kuma nan kusa. Tana gaya mata hakan ta tashi da ɗaukar kayan da Najib ya siya musu ta fice daga ɗakin. Shi ko Nasmar kai tsaye ɓangaren su Suhaima yayi, ya ga Jamila na fitowa, ya ce da ita yana son shiga ɓangaren nasu don yayi wani bincike. Nan ta yi wa Nana magana akan ta fito, kasancewar ta canja ɗaya 'yar aikin nasu da Nana tunda Najib ya ce wa Habiba ta sallame ta. Shine yau da safe bayan fitar Suhaima zuwa gurin Abul, Nana ta shigo take gaya mata an maida ita ɓangaren sarauniya Hajara. Shine ta ce Iyami ta koma ɓangaren sarauniya Hajaran, ita na nan ta dawo gare ta, kasancewar tana jin daɗin aiki da ita na nan. Nan Nasmar ya shiga falon nasu har zuwa bedroom ɗinsu, a nan ya buɗe durowar su ya ga kayansu a haka, har ya gane kayan Suhaima ya hau dubawa. A nan ya tabbatar da zancen Suleiman, dan ya ga hoton mahaifiyar Suhaiman ita da matar mahaifin nasu ta biyu wato Ramlat, ga su da iyayensu. Nan ransa ya ƙara yi masa baki, ya mayar mata da komai tare da fitowa. Daga yadda Jamila ta ga fitowarsa ta san babu lafiya. O ni Jamila, ko binciken me yake yi kuma oho. Ya zo daidai ƙofar da ta sada shi da falon nasa sai suka ƙara cin karo. Goshinsu ya haɗu da na juna, suka ji wani iri, a tare suka rintse idanuwansu. Ta yi saurin ja da baya baya, ta dafe goshinta da ɗaya hannunta. Ƙamshin turarensa shine ya rikita ta. Ta san wallahi da shi ta kuma cin karo. Nan ta yi saurin buɗe idanuwanta a kansa, lokaci guda kuma ta saki ledar kayan da Najib ya siya musu. Wannan karan dai babu abin da za ta ɓata masa jiki a hannunta. Nan ta yi saurin durƙusawa ta kare kumatunta da hannunta bibbiyu tana cewa dan Allah ya Nasmar kar ka mare ni, wallahi yanzu ma ban san ka taho ba, dan Allah dan girman Allah kar ka taɓa min lafiyar jikina dan bana son duka, wallahi dukkan abin da kace na yi maka zan yi maka. Ta kai ƙarshen zancen da shagwaba muraran tare da fashewa da kuka. Bude idan saye a kanta wanda tunda suka ci karo da ya rintse idan bai buɗe ba dan ya san ita ce. Ga kamshin turarenta nan, tana da daɗin murya sosai. Sannan a tsakiyar kansa ya fara jin kukan nata kafin ya ji shi a kunnensa. Kare mata kallo ya hauyi, yarinyar tana da kyau sosai dan kyanta mai sanyi ne, tabbas tana ɗiban kama da ƙaramar sarauniya Ramlat. Ga shagwaba muraran na yawo a jikinta. Wucewa yayi bai kula ta ba, ganin haka yasa ta ja numfashi a bayyana ta ce Allah na gode maka da bai ƙara min irin marin jiya ba. Tana ƙoƙarin tashi sai ga Nana da alama za ta shiga.
Yin shara da mopping ne. A'a Suhaima, me kike yi a durƙusha nan? Gashi ma kamar kin yi kuka ko? Ta ce karo na ci da ya Nasmar shine fa na durƙusa na fara kuka, kada ya wanka min mari irin na jiya. Ta kai ƙarshen zancen da tashi tana ɗaukar kayan nasu. Murmushi na ta yi da cewa ya ƙara marin naki ne? A'a, kawai wucewa yayi ba tare da ya ce min ƙala ba. Kin ci sa'a dan Yarima baya ɗaukar kuskure. Kin ga zan shiga ciki na fara aiki na. Kin san na dawo ɓangaren ku yanzu. An maida iya sashen Sarauniya Hajara ita da Ummi. Ta ce mata okay, to sai kin fito. Nan ta yi ɓangaren nasu, Nana kuma ta yi ciki. Latifa kuwa ko da ta tashi ta yi sallar asuba komawa baccinta ta yi. Bata tashi ba sai can wajen ƙarfe 8. Habiba ta zuba mata ido, aiko kallonta bata yi ba. Ta shiga ban ɗaki don yin wanka, ta wanke bakinta da makilin zalla. Dan ko kaɗan brush ɗin Habiba bai taɓa bata sha'awa ba. Tana fitowa Habiban ta jefa mata makullin ɗakin Najib ta ce gashi nan ya ba da a baki. Bata kula ta ba sai da ta yi breakfast ɗinta, sannan ta ɗauki makullan ta yi ɓangaren nasa da shi. Bai ɓata bedroom ɗin sosai ba, haka ban ɗaki da falon duka ba su yi wani datti ba. Don haka sai aikin nata yi mata sauƙi. Cikin rabin awa ta gama komai. Ta kulle ɓangaren nasa kenan yana ƙarasowa wajen. Waya yake yi da Bilkisu budurwarsa. Tunda na ce miki zan zo, ai zan zo ko? Ya gaya wa budurwar tasa haka. Latifa bata ji mai budurwar tasa ta ce masa ba, sai ƙara cewa yayi bye, zan kira ki anjima, love you. Ko me ta ƙara ce masa oho, sai yayi murmushi da ci gaba da cewa to in ban kira ki ba ke sai ki kira ni. Ya kai ƙarshen zancen da kashe wayar yana mai ƙara tsaye da idonsa akan Latifa, wacce tunda ta fahimci da wa yake waya ta ji haka kawai bata ji daɗi ba. Ina kwana? Da ban kwana ba za ki gani? Me yasa ranki ya ɓaci haka? Ta ce da budurwarka kake waya. Ya ce shine yasa ranki ya ɓaci? Cikin sauri ta ce shi kuma me zai sa hakan ya ɓata min rai? Murmushi kawai yayi da cewa to menene ya faru? Ta ce kawai ka ja ma wannan Habiban kunne a kaina, ka gaya mata cewa ni ba 'yar aiki bace kamar ta da za ta dinga nuna min isa da wata gadara haka. Ta fita daga harkata, kowa yayi harkar gabansa. Ni kaina nake yi wa aiki ba ita ba. Ya ce ya saboda me zan ba abin da kika ce? Saboda kar wata rana izzar ta gare ni yasa na je na karya ta a zo ana mata ɗauri. Ya ce kut, to bari ki ji, ni ba a taɓa min yan aiki. Idan kika kuskura na ji ba ma ita ba, kin yi faɗa da wani, wallahi zan ɓata ranki. Turo baki gaba ta yi da bar masa makullan nasa a jikin ƙofarsa tana cewa wallahi idan baka ja mata kunne ba dukan tsiya zan mata, sannan kuma na kakkarya ta. Bai kula ta ba banda murmushi da yayi. A hankali ya furta yarinyar nan ta cika fitina wallahi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.